A gidan duniya ma, gida a Washington DC ko a London, Sharif, ai tsada yake da shi ko? In mun zo Najeriya, gida a Abuja ma tsada yake da shi. Su ballantana lamarin masu rabon aljanna.
Subhanallah.
Saboda haka dole sai hassawa hassawa. Lalle muna jin daɗi kuma mun fahimta sosai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salli ala Abil Fatima sayyidina Muhammad Rambas bin Abdullah wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Masu girma iyalin Annabi Muhammadu, mai girma wadda ta shirya wannan maulidi, mumina wadda take a matakin cikar imani, da sauran duk 'yan kwamiti da mahadarta, assalamu alaikum. To, ina cike da farin ciki, amma abin da na taɓa ma Nura ka shirya a wannan farfajiya, wannan gida mai albarka, da wannan jaruma wadda ga sharifai dai, na sai ina ce 'yar gaban goshin Annabi ce, ban yi laifi ba ko? Saboda yin wannan jarumtar dai, rago a fadar Annabi ba zai yi shi ba, wallahi azimi. To kuwa ai ko a duniya mutum yana so a mushi halacci ko? Sai mu ce mu ma mu haɗu a kiyama ko?
Subhanallah.
Yi mana.
Subhanallah.
Sai mu ce mu haɗu a kiyama.
Eh mana.
Ai ko a duniya ka tara taro aka yi happy birthday ɗin babana, ai na maka sakamako ko?
Eh mana.
Baban da ya haife ni yanzu, kawai sai in ji wata ta shirya taro ta ce ai saboda babana mutumin kirki ne ko, ta shirya taro don a tattauna me yayi. Yo ni kuma wani irin allocation zan bata? Ka kaddara ni ne ministan man fetur.
Subhanallah.
Eh, ai kai ma ka san za ta samu allocation ba na wasa ba.
Ƙwarai ma kuwa.
To yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Hakika Allah ya zaɓe ku, ya zaɓi wannan gwarzuwa ba tun yau ba. Kowanku ya san ta yi rubutu tun abu ma yana da ɗumi akan imami ko wani dakta ya zo ta ƙara koya mai karatu, ko ba haka ba ne? To tun wannan lokaci na bibiye rubutun farko, na bibiye na biyu, kuma na daɗe ina tattauna akan lamurranta sosai, wanda dama wannan aikin shine abin da Annabi Muhammadu yake nema. To yawan abin da za mu tattauna a yanzu, kowa ya buɗe zuciyarsa. Sharaɗi guda ɗaya ne Allah ya sa mana, sharaɗin tsira shine mu bi Annabi Muhammadu. Sharaɗin dukkansa to biyayyar Annabi ce. Bin Annabi shine addini, yin akasin bin Annabi kuwa ɓata ne da halaka. To abinda za mu saurara, Allah yana cewa cikin Alkur'ani: "Qul ati'u Allah wa ati'u Rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin." Ku bi Allah, ku bi wa? Ku bi manzan Allah. In kuka ƙi bin Allah da manzan Allah, to Allah bai san kafirai. Inna Allah la yuhibbul kafirin. Ko? To ta ina za a bi Allah? Shine ta kan manzan Allah. Ta ina za a bi manzan Allah? Shine da ta kan manzan Allah. Ko ba haka bane? Saboda wata ayar da ta biyo baya ta ce ay man yuti'ir rasul, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ko ina malaman larabci? Ba fa ka annama bace, ko ba haka bane? Direct ne, faqad aka ce, ba fa ka annama. Akwai bambanci tsakanin tashbihi da tahqiqi, ko ba haka bane? In ka ce in na bi wannan kamar na biwa ne, to kama ce. Amma in ka ce in ka bi wannan ka biwa ne, to ta haƙiƙi ne. Ina fata ana fahimta ta, saboda zancen Imami Ali yana da buƙatar shimfiɗa.
Mai faɗi, saboda irin haushika, ko ba ga wani haushika na karnuka da suke yi, duk da ba an ajiye dalili da hujja, amma dole ne a ci gaba da barbaɗawa da yaɗawa cewa shi wannan addinin an gina shi ne a ƙarƙashin dalili da me? Da hujja. Kuma a gunwa kaɗai za a karɓi wannan dalilin da hujjar? Shine gurin Annabi Muhammad. Shi kaɗai ne shari'u, ko ba haka bane? Dan Allah sai da ya rantse ma kafin ya tabbatar da risalar manzo Allah, ko ba haka bane? Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ko nun wal qalam wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala khuluqin azim.
لعلى خلق
Za su gani, za su gani, in ji Allah, waɗanda suka ƙibe, waɗanda suka ƙibe manzo Allah. To idan ya zamana, ‘yan uwa, addinin nan an gina shi ne domin a bi Annabi kaɗai, kuma ka kaddara ko a'a, za a bi Annabi dole ko a irin yadda shi annabin yake so ne, ko ba haka bane ba? Ina misali, Abu Rukana ya saki Ummu Rukana, kuna ji na? Saki uku. Sai manzo Allah ya ce, "Raji' imra'atak, mai da matarka." Sai ce, "Ya Rasulullah, qad tallaqtuha talatan, na sake ta." Ita raji'a, na ce ba na saki ba.
Imana.
Ba wannan saki ukun kan akan ka ba goge ba. Ya mai da ita ko bai mai da ita ba?
Ta koma.
Banda Abu Rukana, duk wanda ya saki matarsa uku bai isa ya mai da ita ba, sai ta auri wani.
Dole.
Amma Annabi Muhammadu da yake shine shari'u na kolin koli, ya ce raji'a, kuma ba tuhuma. Ko akwai tuhuma? Sahabin nan yana sallah, Annabi ya kira shi. Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin falalan babin falalan Fatiha, Annabi ya kira shi, bai amsa wa manzo Allah ba, ko saboda yana kallon ai sallah yake. Sai da ya gama ya je, "Ya Rasulullah, ai lokacin da kuka kira mu muna sallah ne." Sai ce, "Kai kuma baka ji Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Gobe in na kira ka kana sallar, tsayar ka taho."
Subhanallah.
Sallah ce ba.
Imana.
A shi a fahimtarsa ba ƙarshen abin da yake yi ba kenan. To in ya ci gaba da sallar kuma sako yake.
La ilaha illallah.
Tunda Annabi ya kira shi. Da waɗannan misalan guda biyu mun fahimci in zance a gurin wa ake karɓarsa?
Manzon
A gurin Annabi. Kuma babu wanda ya isa ya kawo wani ra'ayi ko fahimta ta zama daidai in ta ci karo da ra'ayi ko fahimta ko zancen da Annabi ya zartar. To ya ake yi kuma a tabbatar da zantuka daga Annabi? Shi ma wazihi ne. Ma Nura, kaji ina ta yawo ko? Ai zancen ne da nauyi, sai an mai shimfiɗa, saboda kuskuren guda ɗaya ne in aka buga ma Imam Ali zuciyarka ta dawo, to fa ka faɗa cikin nifaka. Shi kuma munafiki fi darkil asfali ne, ko ba haka bane? To ya kamata a shimfiɗa maka abin da zaka buɗe ranka.
Subhanallah.
Da yaya ake a gane akwai primary source of shari'a ko akwai secondary source of shari'a? Primary source of shari'a shine Alƙur'ani. Wannan ba a da tantama mai yawa a kai, ko muna da Mushaful Usmani, komai da komai yana ciki, ko ba haka bane? Sannan hanyar bi wajen tabbatar da malumma da suka inganta a karɓi abu a gurin su wadihi ne, ko ba haka bane? Akwai malaman sunna suka karkasu suma, ko akwai malaman tafsiri. A cikin sunna ba sama da Ƙurɗubi da Ɗabari, ko akwai malaman hadisi, ko ba haka bane? Za a fara da su Bukhari, akwai Sitta Siha, ko akan ƙara da Musnad na Ahmadu dan Hambali, ko wanda babansu ne duka. To amma akwai Hakimu.
Da ya littafin shi mai suna Mustadrak, ko da hadisin da yake cikin Mustadrak ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim, sai dai ba su ruwaice shi ba. Ina fata an fahimce ni. Akwai irin su Imamu Dailami, akwai irin su Abdulrazaki, wanda musnad ɗinsa yana da hadisi 6,000 ingantacce wanda babu a cikin Bukhari da Muslim. Yau tun da ina da lokaci, kun ji ina ta yawo.
Ahlul.
Da yanzu na gama malak kenan. To an kasa malaman, akwai malaman sunna, ko ba gama ne? Akwai malaman tarihi, tun daga irin su Ibn Hisham, waɗanda su ne suke da isnadin kansu, ko Ɗabari ma haka, ko Abu Nu'aymin, Ibn Sa'adin, ko ba haka ba ne? Hadda Hindi, Muttaqil Hindi, wanda ya Kanzul Ummal. To waɗannan su ne suka karkasu. Na ga mana malaman tafsiri, ko abin da yasa ba ku ji na ce fiqihu ba, ba matsalar fiqihu ba, an ma mace fiqihu, ko ba haka ba ne? Shi kuma masu sharafi a cikinsa su waye? Su Abu Hanifa ne, su Maliku, ko ba haka ba ne? Maliku shi ya haifi Shafi'i da Ahmadu dan Hambali, ko? Shi kuma Ahmadu dan Hambali dukkan malaman hadisi gaba ɗaya almajiransa ne, nesa ma ba kusa ba. Ina fata an fahimta. Amma duk da haka shi ma akwai abin da bai riska ba a cikin littafinsa, sai da ɗansa ya zo ya yi Zawa'idul Musnadi. Kuna ji na? Shi ma mai Zawa'idul Musnadin akwai abin da bai riska ba, sai da Haithami ya zo ya yi Majma'uz Zawa'idi. Ina fata kuna ganewa. To waɗannan su ne malumma. Saboda duk abin da aka samu daga wajen irin waɗannan malumman, an tabbatar wannan fahimtar ahlus sunna ce, ko ba haka ba ne? Waɗanda in aka taɓa su, to sai dai a ce an jijjige sunnar gaba ɗayanta. A cikin malaman hadisi, in muka ɗau Imamun Nasa'i, ko ba haka ba ne? Wanda shi ya yi littafi guda ma akan imami, duk da na san ya sha, ko ba haka ba ne? To amma haka lamarin hanyar take. To in muka zo maganar Imam Ali, idan muka ɗauke shi, za mu rinka kafa hujjoji ne da dalilai daga littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnarwa da kuma sunnar manzon Allah. Saboda haka ita dama gaskiya hajar mumini ce, ba hajar musulmi ba ce, ko ba ga wani? Tunda a cikin musulmai akwai kuma mataki guda biyu, ko dai munafiki, ko dai ka haura, ko dai kai ka samu demotion ka faɗo, ko ka samu tarraki ka zama kuma mumini. To a cikinsu aka samu munafiki. Me yasa munafiki ya zama shi fi darkil asfali, ko ba a ce kafiri ba? Saboda haɗarinsa ya fi na kafiri. Shi kafiri ai ya nuna kansa, shi ko munafiki ya laɓe. To babu wanda ake gaya masa tabbatattun dalilai daga manzan Allah ya juyar, sai dai in zuciyarsa ba imani, ko da ku ba akan ra'ayin abin kake ba. Wani sahabi ya ce abin da na tsana shine ko kulluwar kabewa, ko ban santa, amma tun da na ga annabi yana santa, ranar sata idin na ji na koma ina santa. Dama hadisi ya kafa mana sharadi, ko? La yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bihi, ko ba haka ba ne? Hawakka ma sai ta juya tana bin abin da annabi ya zo da shi. Ma'ana in an ce maka annabi kaza ya ce, sharaɗin tabbatar da annabi kaza ya ce a fili yake, ko ba haka ba ne? To in ma ba za ka karɓa ba, to baka isa kuma ka ce ba za ka yi ba ko ƙarya ne, sai dai ka bi hanya. In ka samu kuma ya zama wajibi akan ka karɓa, ko ba haka ba ne? In baka samu ba sannan kake da bakin magana. To lamarin Imam Ali yana da buƙatar faɗin zance, saboda zukatan mutane ana kukkulle musu su. Gashi kuma nan ce aljanna, nan ce aljanna, ko? Saboda shi me yake kira, in ji annabi? Yana kira ne ilal jannati wa yad'unahum ilal nari, ko ba haka ba ne? Shi ya du'u ila me? Ilal jannati. Saboda haka magana ake kawai ta tsira da halaka a lamarin Imam Ali, magana ake ta imani da nufaka, magana ake yi ta wuta da me? Da aljanna. To yanwa, amma duka baka ji ba, ka san dai Imam Ali kanin Annabi Muhammadu ko?
Annabi bai isa a so kaninsa ba?
Wane mutum? Subhanallah.
A'a, akwai wani garanto da za a samu sama da a ce kai kanin annabi ne?
Babu.
Saura me ya rage? Kuma still kuma ake jin wani abu, a'a, ko dai annabin ne ba a yarda da shi. Simple. Simple. Amma dai in dai ka yarda da Annabi Muhammadu, Sidiya, ka yarda da abin da ka samu dan Annabi Muhammadu, to duk abin da ya rabu da Annabi Muhammadu ya kamata ya samu yanci a gurinka. Ko ba haka bane ba? To kanin Annabi Muhammadu ɗaya ko rainan Annabi Muhammadu, subhanallah.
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 Imana.
Wato in ana magana tarbiyya ko wani ma ya rawa, ballantana dan makaɗi Sidiya, ni ma na isa na tarbiyya, ballantana Annabi Muhammadu, ko ke ba shaida ba ce? In aka ce Annabi Muhammadu ya ba da tarbiyya, to ana da a to in ka ce mana abin da annabi ya raina ya bashi tarbiyya kuma akwai a eh
Haka yake. Jika annabi. Akwai matsala.
Kuma sirikin Annabi Muhammadu ne. Eh, annabi ya ce kullu sababin wa nasabin wa saharin yanqati yawmal qiyamati illa sababi wa nasabi wa sahri.
Imana.
Radda Umaru ya je neman auren ya Sayyidina Ali kenan ko bayan wafatin Nana Fatima, Nana Fatima ta yi wasici Imam Ali ya auri yar Zainab ko yar uwarta da ya aure ta, ta haifa masa ya mace. Sai na Umar ya zo neman ta, ya ce kai da kake tsoho dattijo, me za ka yi da yarinya? Ya ce ai na ji annabi ya ce kullu nasabin wa sababin wa saharin yan qadu yawmal qiyamati illa sababi wa dukkanin wata sabab soyayya ko nasab wani dangane ko sahar ko kowane irin siriki ne kai ko na waye kai, in dai ka je alkiyama wannan ba zai maka tasiri ba sai in kai sirikin Annabi Muhammadu ne.
La ilaha
To tambayar shi Umar, ba sirikin manzon Allah ba ne? Na'am, sirikin annabi ne, ashe ba ciki ba, waje.
Subhanallah. Imana.
Ko ba haka bane? Dan ina cikin ne sai ya wadatu, ai na baka Hafsatu, ko ba haka bane ba? A'a, ashe kan ba ciki ba, waje. In ka aure sharifi ka tsira.
Subhanallah.
In ka aure sharifi ka ci bilis.
Subhanallah.
In dai ka iya bada yanci ka cika sharaɗin Shehu Tijjani.
Subhanallah.
Ko ba haka bane ba?
Haka yake jika.
To Imam alƙanin manzo Allah ne. Annabi a hadisi ingantacce ya ce mana da ni da alhaka muke tun daga Rabbul Izzati. Shi sa ake ce ma Aliyu sinu sinu sinu. Malam Nura, ba fa kani bane sinu, sai da ba kani ba, tagwai. In an ce yan biyu, to ɗaya sinuwan ɗaya ne, ba kani ba ne ba. Sinu ba kani ba, tagwai tagwai. Wannan tagwai takar ɗaya mai risalar ne, ɗaya mai taimakon risalar ne, dole a haka za a
La ilaha illallah. Haka yake cikin annabi.
An fahimce ni? Ai kun san tun ana halin ƙuruciya da Nana Fatima da Sayyidina Ali sun taɓa samun abu, to ai ni annabi ya fi so saboda mu'amala. Shi Imam Ali yana jin shi annabi ya fi so, Nana Fatima tana jin ita annabi ya fi so. Sai suka ce to mu je wajen manzon Allah mana. Sai suka je, ya Rasulullahi, tsakanin ni da Alwa ka fi so? Manzon Allah ya shiru, sai ya murmushi ya ce ke na fi son ki, ke kai kuma ka fi taimako.
Subhanallah.
An raba ko ba a raba ba?
Magana ta ƙare.
Kowa an bashi aikinsa. Ke na fi son ki, kai kuma ka fi taimako na.
Ka fi taimako na.
Da yanwa sinuwin annabi ne, tun daga Rabbul Izzati muke tafiya. Wannan sulbin da kaji annabi ya ce yana shiga, to tare da Ali suke shiga. An fahimce ni? Haka hadisin yake nufi in kuka kai shi wajen malaman usulu suka fayyace muku, ko ba ga ne? Yace sai da muka zo na shiga Abdullahi, shi ya shiga wa Aba Talib ko, yace kuma muka ƙara haɗewa a Hassan da Husaini.
Subhanallah.
Dan haka kowane mutum an saka tsatsansa a jikinsa. Ni na wata tsan an sa a jikin Ali, ‘'ya'yan Ali ‘'ya'yana ne. Su kaɗai ne Hassan da Usaini suke da ikon su ɗau ‘'ya'yan annabi kuma jikokin annabi. Yace Allahumma ha'ula'i ibnaya wa ibnaya ibnati.
Eh mana.
Allah, waɗannan ‘'ya'yana ne kuma ‘'ya'yan ‘'yata ne.
Subhanallah.
Allahumma inni uhibbuhuma, Allah ina son su.
Subhanallah.
An gama ko? Fa ahibbahuma, Allah kai ma ka so su.
La ilaha illallah.
Wa ahibba man yuhibbahuma, Allah ka so duk mai son su.
Allah muna ƙaunar
Ya rage ina ka da Allah.
Eh mana.
Tun da aka tsagi dunuwa zuwa yau aka ce maka kallonsa ibada ne banda imami annazaru ila aliyin, ko ba haka bane? Wai tsaya, Shehu Ibrahim ya ce mana wahibbi Wazir al-badri wahibbi wazir al-badri babi ulumihi aliyin abin sibtaini laisal muqallisa. Daga sarki sewa ba ku ban ansa ba.
Sai waziri.
Daga sarki sewa, daga sarki sewa da masoyina, in ji Shehu Ibrahim. Waziral Badr, wazirin Annabi Muhammadu. Wazirin wa? Wazirin Annabi Muhammadu. Daga sarki sewa. Ehem. To kun san inda aka samu waziran? Ko kun san inda aka sami? Za a tafi Tabuka, Annabi ya hallafar da Sayyidina Ali, ko ba haka wani ba? Sai ce, ya Rasulullahi, ka bar ni cikin mata da yara, ga ni jarumi, jira nake in je in yi karo da arnan nan, ka ga yadda zan ba da su.
Subhanallah.
Ya ce ya haƙuri, amma ba ka yarda ba ka zama kamar Haruna ko a gurin Musa, ka zama min yadda Haruna ya zama gurin Musa, ni ma ka zamar mun ko anta minni bi manzilata Haruna min Musa gair. Sai dai cewa ni babu annabi, abin da yasa Annabi yake kulle babu annabin saboda ba annabin, dan in bai ya buɗe ta to ana wucewa Ali ne zai zama annabin.
Subhanallah.
An fahimce ni? So sai ya kulle ba annabi bayansa, amma ka zama me? Ina aya take? Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li wa halul uqdatan yafqahu waj'al li Waj'al li wazirin.
sadri amri min lisani qawli waziran min ahli.
Ta fito? In dai Annabi ya saukewa Sayyidina Ali muqamin Harunu, to ya cika wannan ayar kenan ko? Waj'al li waziran kuma me min daga cikin wa? Ahalina. Sayyidina Ali ya cika sharadin ko bai cika ba? To akwai hadisin ma da ya zo sadda Imam Ali yake addu'a, yana cikin sallah, wani mai nema ya zo yana cikin nema a cikin masallaci, aka rasa. Imam Ali mai haka da zobe a hannunsa, ya zara zoben. Manzo Allah ya kalle shi ya ce, Allah kana ji fa, kaga abin da wannan yayi. To Allahumma shrah li sadri nima wa yassir li amri.
La ilaha illa
Dan ba uku da kan harshen Annabi bai ce wa halul uqdatan ba ko? Sai ce waj'al li waziran min ahli ko? Sai ce aliyan, an tabbatar.
Subhanallah.
Ko sai ce ushdud bihi zahri
La ilaha illa
wa ushrikuhu fi amrin nubuwati war risala kenan.
Subhanallah. Subhanallah.
Ta zo ka ƙara minti 10.
Subhanallah.
Yan uwa, zan tsaya a nan, babu lokaci. Sadaka wannan jaruma ba abin da za mu yi inda jan ciki, wallahi sai na zo nan. Na rantse da girman zatin Allah, inda jan ciki in ina gadan asibiti wallahi sai na ce a ɗauko ni in zo, wallahi al'azimi. Kuma gate pass ne, ko ba ka bane? Yau aljanna an ce maka yanzu gurin ai inda ake rububi ba gurin aljanna bane ba yanzu. Na sha gaya muku ko? Ai ƙofar yanzu tana nan a buɗe ba kowa. A lamarin baban masu ɗariƙa muke yi.
Eh mana.
Ko ba lamarin su muke yi? Wanda yake cewa wallahi na fi sanin lungun sama kan lungun da yake Madina. Ku tambayan kan su da ni, wallahi na fi sanin lungunan da suke sama kan lungunan da suke Madina.
La ilaha illa Subhanallah.
Imana kai babu madinatu ilmi Rasulullahi wasa ne?
Wane mutum?
Ai ba wasa bane. Ai ƙofar ilimin Annabi Muhammadu ba zai zama da wasa. Ya ce walla to shikenan, yanzu sai gashi daga America ake ba mu webs mai amfani da su, da mun bi alima ƙofa sai dai su ƙofa a gunmu. Ko ba ka bane? Yanzu sai dai ka danna 080 a haɗa ka da waya. Imam Ali kenan. In ka ce www dot ma, to ita kwamfuta ba www dot take gani ba. Akwai yaren kwamfuta daga baya da take gani, wasu 002 00, to su take karantawa. Akwai wanda ya san yaran, wanda ya san me nake nufi ya san me nake nufi. Ita kai ne kake ganin rubutu, amma ita in ka buga ba wannan abin take gani ba.
Subhanallah.
Ita ma akwai yaran da ake yi mata magana da shi. To duka lambobi ne. Imam Ali kenan.
Subhanallah.
An fahimce ni? Saboda haka ba mu zo jarumtarsa ba, ba mu zo haƙurinsa ba, ba mu zo tawazu'unsa ba.
Ba mu zo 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 ba, gashi kuma lokaci yana ta ja.
Kuma za a zo ba.
Ba ni san in riƙe lasifika da yawa, ga sidiya tana jira. Wannan jaruma, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma yadda Sharif Arabi ya faɗa, hakika wannan yanci ne, ko ba haka ba ne? Nata da na duk zurriyarta, ko ba haka ba ne? Eh, Annabi Muhammadu, in ka ɗauki Aliyu kuma ka ce sahabi, to ai sahabi ne. Number one ma ko sayyidul arabi, duk balarabe yana ƙarƙashin Imam Ali.
Subhanallah.
Nana Aisha ta ce, ba kai ne sayyidul arabi ba? Ya ce a'a, ni sayyidu walad adama ne.
La ilaha.
Amma Ali ne shugaban larabawa dukka.
La ilaha illallah.
To ka ji ko? Abin da zan faɗa kenan sai na ji man kuntu, man kuntu. To kun san me yasa aka ce man kuntu maulahu? Ai aya ce ta ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, ko? To eh, kun yadda dama ai sai ta ce musu alastu aula bil mu'minina min anfusihim? Suka ce bala ya rasulullah, dan ba su san me za a faɗa a gaba ba, ko? To sai ce man kuntu maulahu fa aliyin maula, ko fa haza aliyan maula, Allahumma wali man wala wa adi. In ka shiga gaba da Imam Ali, wallahi sai ka tashi daga aiki, dan Annabi bai taɓa ajiye magana an juyar ba. Wansur man nasarahu, duk wanda ya taimaki Allah ka taimake shi. To ga inda gararin yake, wahzul man khazalahu. In ka ga baka ci nasara ba, to baka shiga tawagar Imam Ali ba ne. Imana, ko ba haka ba ne? Shehu ma da muka ga ya bankara duniya cewa yi wasa sayyiduhum laysul qata'ib sin wa hu aliyun abisibdaini saifi.
Muhammadu. Subhanallah.
Takobin da na zare na ciyaki da ita Ali ne.
Subhanallah.
Bi hadhihi lailati qad atani najl Abi Talib zul ihsani.
Yawa.
Qad sarrafi hina qad sirrtu nasrun min Allah wa fathun yaqribu. Tunda na ga Ali, wallahi na san an buɗe ƙofar.
To, ni ina ganin sai dai in ɗan yi ta'aliki akan abin da Sharifi ya faɗa. Wato, Sharifi ya gaya mana cewa irin nasaba da Sayyidina Ali yake tare da ita da manzan Allah. Shi yasa a cikin diwaninsa, Imam Ali yana da wani littafi, ko akwai wani littafi da aka yi wanda aka sa masa suna Diwanin Imamu Ali, ma'ana waƙe-waƙen da Sayyidina Ali ya yi. A ciki yake cewa ana akul Mustafa. Ni ɗan uwan Annabi Muhammad ne, la shakka fi nasabi, babu wani kokonto a cikin nasabata. Dolanka idan yadda zaka ce Muhammadu dan Abdullahi, to dole ka ce Muhammadu dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdulmuttalibi, to dole ka ce Ali dan Abu Talibi, Abu Talib dan Abdulmuttalibi. Yace la shakka fi nasabi, yace ma'ahu rabaitu. Ɗazu Sharif yana gaya mana cewa tare da manzan Allah Annabi ne ya rene shi, ko? Yace kuma sinuwinsa ne. To Imam Ali ya faɗa da bakinsa cewa ya ma'ahu rabaitu wasibdahu ma waladi, tare da Annabi aka rene ni. Ma'ana kamar yadda manzo Allah ke cewa addabani rabbi fa hasana ta'dibi, to tare da shi da Imam Ali Allah ya rene su. Haka ya faɗa, ma'ahu, tare da shi manzan Allah, rabaitu, aka rene ni, wasibdahu ma, kuma jikokin annabin nan da kake jin labarin su, waladi, ƴaƴana ne. Yace jaddi wa jaddu rasulillahi muttahidun, da kakana da kakan Annabi Muhammad ɗaya ne, in ji Imamu Ali. Ya ce wa Fadimu zaujati, Fadima da kake ji ana kirara ta, ana ce mata ita ce shugaban matan duk duniya, to matata ce. Kuma ya ce la ƙaula zifanadi, wannan ba magana ce ta ƙarya ba. Ya ce sadaktuhu, na gaskata Annabi Muhammadu, wa jami'un nasu fi zulamin, a lokacin daga baki ɗayan mutane suna cikin duhu, min ad-dalalati wal ishraki wan nakadi. Imamu Ali ai ya kai, ya kai. Shi yasa manzan Allah ya, Sayyidina Ali yayi wani abu da manzan Allah ya jinjina abin. Ran da aka yi yaƙin Gwalalo da ake cewa Kandak, lokacin da Amru dan Abduwuddin ya tsallako ganuwar da aka gina ta Madina, ya zo ya tadda musulmai tare da manzan Allah, ya zagi Annabi, ya zagi addinin annabin, ya zagi musulmai, ya ce halmin mubariz, akwai wanda ya isa ya fito mu gwabza da shi? Kowa ya shiru. Sayyidina Ali ya tashi, manzan Allah ya ce zauna, Amru ne. Sayyidina Ali ya koma ya zauna, ya ƙara kirari, ya ce a'a, wai ba kun ce aljanna gaskiya ba ce? In an kashe ku aljanna za ku shiga? Ba mai so ya shiga aljanna ne a cikin ku? Ku zo mana in kai ku aljanna. Kowa ya shiru. Ali ya tashi, manzo Allah ya ce zauna, Amru ne. A karo na uku Manzo Allah ya ce zauna Amru ne. Ya ce wa in kana amran ya Rasulullahi, ko Amru ne. Saboda haka Sayyidina Ali yana tasowa sai ya fara wani waƙe, ya ce la ta'ajalanna faqad ataka mujibu sautuka gaira ajizin zu nabhatin wa basiratin wa sidqu man ja kulla fa'izi. Yace inni la arju an uqima alayka na'ihatal janaizi min darbatin najla'a yabqa zikruha indal hazahizi. La ilaha illallah. Wato shi larabcin sa ma daban yake. Yace kar kai gaggawa, a'a, daina sauri Amru, wanda zai amsa waɗannan banzayen maganganun naka ya zo. Ya ce ma'abocin hangen nesa da basira. Ya ce kuma ƙarya ko gaskiya ita ce take tseratar da ɗa na gari. Ya ce ina fatan a ce a yau ɗin nan na tsayar da jana'izarka da sara ɗaya, sai dai wani labarin.
Subhanallah. Eh mana.
Yana fitowa ya ji yana wannan gwalagwalan kalmomi, sai Amru ya ce kai waye kai? Ya ce Ali. Ya ce wani Alin? Ya ce Ali ɗan Abu Ɗalibi. Ya ce koma, akwai waɗanda suka fi ka shekaru, su nake so, kai yaro ne. Imam Ali ya ce ba haka abin yake ba.
Subhanallah.
Ya ce na ji an ce, ya ce wa Amrun, na ji an ce in aka baka zaɓi ɗayan cikin ɗayan abubuwa guda uku sai ka zaɓi ɗaya. Ya ce ƙwarai. Ya ce to ga zaɓi. Ya ce to faɗi. Ya ce ina kiran ka zuwa ga yadda da Allah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne, ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah. Zaɓi na farkon kenan. Ya ce ba ni da buƙatan wannan, canja. Ya ce to ka koma inda ka fito, ka tattara ina ka ina ka ka koma gida. Ya ce haba, matan Ƙuraishi su rinka labarin na je yaƙi na gudu, Allah ya kiyaye, ba za a yi wannan ba har abada.
Subhanallah.
Kawo na uku. Ya ce ka zo mi fito na fito ni da kai.
Subhanallah.
Ya ce haba, ai kai mutumin kirki ne Ali, kai karimi ne. Me malamai suke cewa? Wato baban hujjar da tafi kowace girma, gaskiya ta fito daga bakin makiyi. Amma gashi yana kiran Ali karimi, kai karimi ne, ba na son zubar da jininka. Imam Ali ya ce ni kuma ina da burin zubar da jininka mutukar karma Allah za ta ɗaukaka. A nan Amru ya fusata, ya taso wa Imam Ali, ya kawo mai sara, ya tare da garkuwarsa, yana zuƙewa sai ya tsarge shi.
Subhanallah.
Magana ta ƙare kawai.
Magana ta wuce.
Wannan abin da Ali yayi.
Subhanallah.
La ilaha illallah. To wannan hadisin da na kawo na wannan mubarazar akwai a cikin Mustadraku ala Sahihaini din. In ban manta ba, ina jin shine lamba hadisi na 4335 nake jin. To a baya kaɗan, hadisi mai lamba 4383, sai manzon Allah ya wata magana. Ya ce la mubarazatu Ali ibn Abi Talib li Amr bin Abduwuddin yawmal Kandaki, ya ce abdalu a amalu ummati ila yawmil qiyamati. In ji manzon Allah fa, ya ce wannan mubarazar, fito na fito din da Sayyidina Ali yayi da shi da Amr dan Abduwuddin a ran da aka yi yaƙin Gwalalo, shine mafificin aiki a gurin Allah fiye da duk wani aikin alkhairai da bayina za su aikata, al'umma ta za su aikata har zuwa ranar alkiyama. Yantan Allah, ko dan wannan ba za mu mutu akan Imam Ali ba?
Dole.
Shi yasa maulan mu Imam Hussein.